Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Alhamdulillah, masu kallo da saurare, kamar yadda kuka sani, idan aka ce a wato watan Ramadana ya kama aka yi 29 ko 30, al'umma musulmin duniya kan gudanar da wato sallan Idi karama, inda ake gudanar da sallah, a ci, a sha, sannan a yi ziyara. To hakan ya sa muka samu garzayawa lungu da sako domin jin ta bakin 'yan uwa musulmai, musamman waɗanda suka gudanar da wato sallah. Muka ji yanda suka gudanar da bukunkunan sallar su da tare da gaishe-gaishe. Don haka ba za mu cika ku da surutu ba, ku biyo mu domin jin yadda muka zanta da wayannan al'umma da kuma irin 'yan uwa da abokanan arziki da suka gaida su. Ku biyo mu.
Sunana Ahmad Yakubu Ahmad. Na yi sallah ta karama kamar yadda na saba yi a masallacin Shehu Dahiru Bauchi. Alhamdulillah, mun gudanar da sallah lafiya ko mutane sun mun gudanar da sallah lafiya ko mutane, alhamdulillah, mutane sun cika masallaci, ana ta murna, an yi bikin sallah lafiya.
To gaishe da mutum biyar.
To, da farko ina miƙa gaisuwa ta a wurin mahaifina Malam Yakubu Ahmad Zaria. Ina miƙa gaisuwa ta a wurin mahaifiyata Malama Aisha Ahmad Zaria. Sannan ina miƙa gaisuwa ta a wurin mahaifina Yunusa Zaria. Ina miƙa gaisuwa ta a wurin mahaifiyata Malama Zainabu, ita ma a Zaria. Da fatan sun yi sallah lafiya, ina masu fatan alkhairi, Allah ta'ala maimaita mana.
Sunana Umar Sale Wamba. To gaskiya hidima ta sallar Idi ta Idil Fitr, alhamdulillah, tunda an yi shi cikin ƙoshin lafiya da kuma kyakkyawar rayuwa ga al'umma. So sai dai mu ce mun gode wa Allah, Allah kuma ya maimaita mana ya kai mu na baɗin baɗaɗa. Da farko ina gaishe da mahaifina Alhaji Baba Sale Sadaukin Wamba da kuma mahaifiyata Halima da kuma 'yan uwa da abokan arziki. Akwai babban amini na Tahir Sani da kuma Muhammadu Shafi'i da kuma Sani Sidi. Da fatan mun yi sallan azumi lafiya.
Sunana akan kira ni Muhammad Zarewa. Duk da Hausa kukan ce sallah ta zo ta bawawa da bashi. So amma dai a bisa alamu kam, alhamdulillah, wannan sallah ta zo da farin gaba, ta zo da annashuwa. Don in ka shiga gari ko ta ina za ka ga mutane suna cikin fara'a, suna cikin jin daɗi, walwala, alhamdulillah. Matata number one, Hajiya Zainab Muhammad Zarewa. To sai akwai babana kuma ɗana Shu'aibu kuma yayanta. Sannan akwai wana Muhammadu Sani Muhammad. Bayan shi akwai mamana Hawa'u Muhammad Zarewa. Akwai Kairat Muhammad Zarewa. To akwai Musa Muhammad mai sunan malamina. Da fatan mun yi sallah lafiya.
Sunana Muhammad Sani Muhammad a masallacin Sheikh Jafar.
My name is Hawa Muhammad Shu'aib. Zan gaishe da antina da babana da mamana. Allah ya sa albarka a wannan sallan da muka yi.
Dijatu Kubra Muhammad Abdullahi.
Kin yi sallar Idi?
Na yi.
A ina kike sallar Idi?
A LEA Primary School, Unguwan Dusa, School Road. Ina gaishe da babana da mamana, Malam Muhammad Abdullahi, Mrs. Hajara Muhammad Kabir, Mrs. Fatima and Hajiya Maimuna and Fatima Binta Atini. Sai Nusaiba Muhammad Shu'aib. Da fatan an yi sallah lafiya kuma Allah ya maimaita mana.
Sunana Musa Muhammad Shu'aib. Ina gaishe da babana Muhammad Rabi Shu'aib. Ina gaishe da mamana Zainab Abdullahi. Ina gaishe da kanwana Hawa'u Muhammad Shu'aib. Ina gaishe da kanwana Nusaiba Muhammad Shu'aib. Ina gaishe da kanina Muhammad Sani Muhammad Shu'aib. Ina gaishe da yayana Usman Muhammad Zarewa. Da fatan sun yi sallah lafiya kuma Allah ya maimaita mana.
Sunana Saifullahi. Kamar yadda muka gani, gaskiya kowa ya sallah cikin farin ciki, cikin jin daɗi da annashawa. Farko dai ina gaishe da abokanan arziki na, da fatan ina musu an yi sallah lafiya.
Suna Abubakar Baba. To alhamdulillah, mun gudanar da sallar Idi a Murtala Square. Alhamdulillah, wuri ya yi kyau, ya cika, kuma mutane sun ba da haɗin kai. Taro an yi shi lafiya, an ƙare shi lafiya. Duka dai da farko ina gaishe da 'yan uwa da abokanan arziki. Da farko ina gaishe da mahaifina, wato Alhaji Salisu Yusuf Mati, da mahaifiyata Hajiya Rabi. Sannan ina gaishe da abokan arziki kamar su Muhammad Saifullahi Da Yusuf Bakano da sauransu dai wanda ba a rasa ba. Fatan kuma kowa ya yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya amshi ibadunmu.
To alhamdulillahi, masu kallo da saurare, kun ga yadda muka garzaya lungu da sako inda muka kawo muku gaishe-gaishen sallah daga bakin al'umma mabambanta. To mu ma nan za mu ce Ubangiji Allah ka sa a ci gaba da bukin sallah lafiya, da kuma fatan za a ci naman sallah lafiya. Ni ne naku Abdullahi Musa Sogiji nake cewa Ubangiji Allah ya maimaita mana ya kai mu na baɗin baɗaɗa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.